Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Kada ka wahal da kanka Kabir, tuntuni ka fice min a rai, na daina son ka da ƙaunarka, don haka ka yi wa kanka faɗa tun muna shaida juna, ka sauwaƙe min aurenka don shi ne kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Hawaye suka wanke wa Kabir fuska, ya yi tsaye yana kallon Murja da ke huci tsawon lokaci, sannan da daƙushasshiyar murya ya fara magana. Murja, ina tsoratar miki rayuwar duniya, ina hango miki gagarumar nadama a nan gaba muddin kika ci gaba da bin layin da kika hau kai. Rayuwar duniya har guda nawa take? Murja, da za ki nemi mayar da kanki jahila alhalin dai daidai gwargwado kina da ilimi, kin san Allah, me yasa za ki sayar da mutuncinki, imaninki da addininki akan abin duniya? Baki tsoron abin da za ki je ki tarar a gaba, ko kuwa a zatonki yadda zuciyarki ke kwaɗaitar da ke lallai ne hakan za ki je ki tarar? Mafi sharrin zuciya mara alkhairi da tunani ita ce wadda idan ta samu jin daɗi take masa kallon ba zai taɓa ƙarewa ba. Haka idan wahala ta zo take kallon har abada ba za ta fita ba. Ya kamata ki sauya tunani domin duk abin da ba a karɓe shi cikin haƙuri ba, rashinsa ba zai sa a karɓa ba. Rashina a yanzu ba yana nufin na gama arziki ba ne. Murja, wataƙila akwai wani darasi da Allah yake son ya nuna min daga ni har ku a cikin rayuwa, shi yasa ya jarrabe mu don gwada imaninmu. Hawaye suka zubo masa, ya sanya hannu yana sharewa yana ci gaba da cewa, hakika na ga darasi kala-kala cikin wannan jarrabawa, amma babu darasin da ya fi ɗaure min kai irin naki Murja. Al'amuranki na nuni da cewa kamar baki taɓa suna a duniya ba. Wannan yasa nake tunanin dama tun a can ba ƙaunata kike ba, abin da nake da shi kika kalla kika aure ni, ko kuwa a'a saboda rashi ya same ni yasa kika sauya. Murja, ki ji tsoron Allah, ki tuna irin ƙaunar da nake miki, ki sami nutsuwa a ranki, ki rungumi mijinki da 'ya'yanki. Duk inda za ki je ina da tabbacin ba zai kai miki nan ba. Duk abin da kika ga yana faruwa da ni wallahi ba daga ni ba ne, ni ma ban san ta yaya hakan ke faruwa ba. Murja, balle na jawo miki abin gori. Ki daina sanya tunanin wani a ranki da hangen rayuwar wasu. Wannan ke wurga tunaninki inda ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Abin nan da kike yi baya min daɗi, baya yi wa 'ya'yanki daɗi, baya yi wa iyayenki da 'yan uwanki da nawa daɗi. Me zai sa ba za ki sauya ba? Murja, duk yadda na kai ga ɓoye abin da kike min sai da kika bayyana shi ga kowa. Ko kusa bana kallon abin da na yi miki a rayuwa ya zama hujjar sai kin rama min. Yanzu kamar yadda wasu ke kalla, ke matata ce, uwar 'ya'yana. Duk abin da na miki ina kallon sa a dole na ne, ko da baya cikin haƙƙin aure. A yanzu ɗin ma bana neman komai a gare ki illa canjawar halinki. Ki koma Murjar da na sani a da, insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. Gida kuma ki yi haƙuri, za mu koma wanda Allah ya nufa mu ci gaba da rayuwa har mu ga abin da Ubangiji zai yi da mu. Ya jagoran numfashi idonsa kafe a kan Murja wadda babu abin da take nunawa sai fushi. Jin yayi shiru ya sa ta kalle shi. Ka gama? Ya gyaɗa kai bai yi magana ba. Sai kawai ta wuce shi ba tare da ta sake cewa uffan ba. Ya raka ta da kallo cikin tunane-tunane iri-iri. Sannan shashshekar kukan Kairat ya dawo da shi, ya rungume ta a jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta. Ki daina kuka Kairat, ki ringa yi wa mamanki addu'ar Allah ya ganar da ita. Ta gyaɗa kai da cewa, to Abba, kai ma Allah ya fitar da kai daga halin da kake ciki. Ya kalle ta cike da mamakin irin wayon da manyanci na wannan shekarun yarinya da duka shekarunta 9 a duniya. Ya sake rungume ta cikin ƙauna da tausayi yana cewa, amin baby na Kairat, Allah ya muku albarka. A kullum ya dubi yaran nasa biyu da Allah ya azurta shi da su kan sanya ya ji sanyi da rahama a cikin ransa, musamman Kairat wadda ya lura Ubangiji ya yi mata fikira da dogon tunani da tun a yanzu ya zarce na uwarta. Sau da yawa Kairat na taka rawar gani wajen rage masa raɗaɗi da zafin da Murja ke haɗa masa. Ko kaɗan Kairat ba ta so ta gan shi cikin damuwa, duk da ba ta san me ke sanya shi damuwar ba. Abin da take kallo kawai mamansu ke masa faɗa alhali yana gaba da ita. Ita ce ke sanya shi damuwa da kuka. Sau da yawa Kairat ke shiga kicin ta ɗauko masa abinci.
Idan Murja ta gama, ta shige wata ɗaki, ta sanya shi a gaba tana cewa ya ci. Sai dai ya murmushi cikin son yarinyar ya saka hannu su ci tare, har da Khalid wanda shi baya da wayon gane komai. Idan ya sa ta a gaba suna hira yana mamakin Kairat. Sai yake lura ashe duk wani abu da suke yi idonta na kai. Don wani abin bai san ma ta sani ba sai dai ya ji ta faɗi masa. Don akwai wani lokacin da ba zai manta ba, lokacin da ya saka Murja a gaba ya zo neman haƙƙinsa na aure. Ai kuwa Murja ta tuɓure, ransa ya ɓaci ainun, idonsa ya yi jajir, ya dube ta ce, "Murja, kina tsoron Allah a ranki kuwa? Mijinki ne ni fa. Ke halali na ce, akan me za ki hana ni haƙƙina? Me ya yi zafi? Ina kike tunanin zan je na sauke buƙatuna idan ba a gurinki ba? Ko kuwa so kike na je na aikata ɓarna? Yaya kike abu kamar jahila?" Murja ta galla masa harara. "Ni masifa da jaraba ce bana so. Banda fitina, kana fama da kanka, kana janyo wa kanka jaraba. Har yaushe nake ma jin daɗi, nake cin abincin da zai gamsar da ni, balle har na gamsar da wani. Gaskiya ba zan iya ba, don wannan lamari sai da ci da ƙoshi da shan kayan ƙarin lafiya da kuzari. Idan ba haka ba, ƙara lalacewa zan yi. Don haka ka bar cutar da kai min iya haka nan in ji da abu ɗaya. Amma ina fama da talauci, ba zan iya da wannan jarabar ba." Ya sha giyar mamaki, bakinsa ya kasa rufuwa, rabansa da Murja har ya manta, amma a yau saboda ba shi da shi, ya zo yana nema ta iya rufe ido ta gaya masa waɗannan mummunan maganganun. Ransa ya ɓaci ainun ta yadda idonsa suka sake kaɗawa jajir. "Murja, a kamanninki sam baki kama da mahaukata ba, amma ayyukanki duka sun nuna ba kya cikin hankalinki, ko kin fara shaye-shaye ne?" A fusace ta ce, "Au, baka sani ba? Ai daga ranar da ka fara tsiyacewa na fara shan ƙwayoyin talauci, ina korawa da ruwan tsiya. Kaga kuwa a kwana a tashi babu abin da za a rinƙa gani sai hauka. Wai nan ma da sauƙi kenan, nan gaba ina ganin duka zan fara. Ko kuwa ka ɗauka talauci abu ne mai sauƙi da ke wanzar da farin ciki a zuciya? Yadda sunansa yake ba daɗi, haka rayuwa cikinsa take ba daɗi. Don haka ni kam ba zan iya ba." Ya ɗaga mata hannu, ransa ya kai ƙololuwa a ɓaci. "Tun da kin gaji, ai kina iya yi wa kanki arziki Murja, tun da a hannun keke, ko kuma ki je gun wanda kike ganin ya isa ya miki ya baki. Shashashar banza da wofi. Wallahi Murja kin ji kunya kuma kin yi girman kawai." Ya miƙe a fusace ya fice a ɗakin. Ta raka shi da kallo cikin mamaki irin faɗin da ya mata a yau, don za ta shaidi Kabir mai tsananin haƙuri ne, da wuya ta yi masa abu ya tanka. A ranta har mamaki irin haƙurin Kabir take, ashe kuwa yau ta kai shi ƙarshe. Ta doka tsaki game da gyara kwanciya tana surutun, "Aikin banza da wofi, a tsiya dai na ga alama za ka ƙare, kuma wallahi abin da kake harin ba za ka samu ba, ka ɗauki duk matakin da ya maka." Wannan shine abin da ya faru a lokacin. Da safe Kairat ke yi masa magana suna karyawa, kawai ya ji ta ce, "Abba, me mama ta hana ka? Jiya na ji kana cewa ta ƙwace maka haƙƙinka. Malaminmu a Islamiyya ya ce duk wanda ke cin haƙƙin wani, Allah ba zai sa shi a aljanna ba. Me yasa mama ta hana ka har take ma faɗa? Tana so ta shiga aljanna kuwa?" Ya yi zuru yana kallonta, zuwa can ya ce, "Me kike yi baki yi barci ba har lokacin Kairat, kuma kina ɗakin? Kuma me ya fito da ke?" Ta ce, "Zan yi fitsari ne a toilet. Na fito sai na ji tana faɗa, shine na ji." Ya gyaɗa kai, "To daga yanzu ki daina sauraron maganganun mutane, babu kyau. Allah baya son mai haka. Kin ji ko? Idan kika zo kika ji ana magana, in dai ba da ke ake yi ba, to ki daina saurara, ki wucewarki, domin gulma ce. Ita ko gulma tana daga cikin siffofin munafuki wanda Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Wutar sama daban ce." Kairat ta tsorata ta ce, "Na daina Abba, ba zan kuma ba, don ni aljanna nake so ba wuta ba." Ya rungume ta game da cewa insha Allahu dukkan musulmi ma aljanna za su shiga Kairat. To gashi wannan na yau an yi a gabanta. Baya son suna bari ‘ya'yansu na fuskantar halin da suke ciki, musamman Kairat mai wayo, amma babu yadda ya iya, don idon Murja a rufe yake in za ta yi rashin arziki. Lokacin da Murja ta gama shukawa Kabir rashin arziki, ta shigo ɗaki ta tarar da Sumayya na sharar hawaye, domin duk abin da suke yi babu wanda bai shiga kunnenta ba. Da farko ma kasa gaskatawa ta yi cewa Murja ce ke sauke wa Kabir wannan kwandon rashin arzikin. Da yake Murja ta san halin Sumayya, ko kallonta ba ta yi ba, balle ta ji ba'asin hawayenta, sai ta kife bisa gadon ta juya Sumayya baya. Sumayya ta kasa haƙuri ta matso sosai gare ta. Ta fuskance ta da murya mai cike da rauni ta ce, Anti Murja, da kin san irin bala'in da kike jefa kanki, ko kusa da baki ɗauki wannan hanyar ba. Kina da ilimi, kin san darajar miji a gurin matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, da za a umarci ɗan adam ya yi wa ɗan uwansa sujjada saboda biyayya, da ya ce mata ta yi wa mijinta sujjada saboda ƙololuwar darajarsa. Balle miji irin Kabir, wanda duk wanda Allah ya yi wa baiwa da samunsa ta gama morewa. Me yasa zuciyarki ta fiye tauri kamar ta kafirai? Anti, ki tuna bayan masifar bijirewa miji akwai haƙƙin Allah fa, wanda shi ma kika yi masa butulcin. Domin Allah Ta'ala na cewa, wato hakika ɗan adam yana yi wa Allah butulci, domin Allah ya baka rai da lafiya, ya yoka musulmi cikin al'ummar annabin rahama, ya baka ji da gani da ƙafafu, babu ta inda ya tauye ka, ya baka jin daɗi. Amma daga lokacin da Ubangiji ya yi nufin jarraba ka, sai ka butulce, kuma kai mai tsanani ne akan butulcin, baka tuno wancan ni'imar da Allah ya sanya ka a baya. Saboda haka kada ki manta da faɗar Allah, idan kuka gode wa Allah sai ya ƙaro ni'ima a gare ku, idan kuka kafirce kuma hakika shi mai azaba ne. Na rasa abin da zan kira wannan abin da kike yi, amma na tabbata akwai jahilci, akwai rashin tauhidi. Ji ta yi kawai ta zabga mata mari, a fusace ta tashi zaune. Sumayya ta dafe kunci cikin zubar hawaye. Wato Sumayya, har rashin mutuncin naki ya kai ki kira ni da jahila? To don ubanki ki ce min kafira ma karewa mara mutunci. Wato kin zo gidana ne don ki sanya min ido akan rayuwata. Sumayya na hawaye ta ce, ko me zaki min, ba zan fasa gaya miki gaskiya ba, kuma ko kaɗan bana nufin raini ko cin zarafi a gare ki, illa gaskiya wadda ita dama ɗaci gare ta. Ki zama mai waiwaye da tunanin abin da gaba za ta haifar. Wani hali da kuke ciki ba fa cewa aka yi za ku dawwama a haka ba. Arzikin da Allah ya ba mijinki a baya ƙaddara ce, sannan ƙwacewar da Allah ya yi shi ma ƙaddara ce. Kuma ki sani cikar imanin mumini shine yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda haka idan baki gaggawar tuba kin gyara rayuwarki ba, lallai akwai gagarumar nadama a gaba. Don wallahi akwai haƙƙin Kabir a kanki. Na kuma tabbata Allah ba zai ƙyale ki ba. Anti Murja, ki sani idan har baki sa zuciyarki aiki ba, ita za ta saki. Ina guje miki shigewa ramin da kike haƙawa kanki. Ni ‘yar uwarki ce wadda ke son ki da ƙaunarki, shi yasa nake gaya miki gaskiya, amma ki haƙuri idan na ɓata ranki. A fusace Murja ta nuna mata hanya tana cewa, fice min a ɗaki Sumayya tun kafin na karya ki, kuma daga yau ba ki ƙara kwanar min a gida. Tunda munafunci ne ke kawo ki, lallai da safe ki bar min gida. Sumayya ta fice falo tana sharar hawaye. Murja ta doka tsaki ta koma ta kwanta. Kwana 3 a tsakani, amma Kabir bai yi wani yunƙuri na neman gidan siya ba. Hatta Munir da ke ta fafutukar a sami gidan, abin ya ci tura. Sai ma ya lura kamar hankalin Kabir baya kan abin, don haka yake tilasta shi. Gidan da aka samu ba zai siyu ba a nan unguwar da suke ta Sharaɗa, don fili ma a wajen na miliyan 2 ƙarami ne, balle gida. Kuma don haka dole a matsa. Nan gaba ɗin ma idan an samu sai abu ya ƙi yiwuwa, an sami wani a can gaba da su, ɗan ƙarami ne, miliyan 2.5. Har an gama ciniki, dillali ya zo ya ce mai shi ya ce ya fasa siyarwa, dole ciniki ya watse. A taƙaice har ana gobe fitar su daga gida dai ba a sami wani ba. Duka hankalinsu a tashe yake, musamman su Hajiya da Anti Na'ima. Dole ana gobe za su tashi suka yanke shawarar kawai a sami na haya a biya, kada mai gida ya zo ya tarar ba su tashi ba, alhali ya biya kuma ya ɗaga musu ƙafa. Kowa ya amince da hakan. A nan unguwar babu nisa aka samu na haya akan 200,000. Gida ne babba mai kyau, don haka washe gari da sassafe suka koma. Dama tun a daren Kabir ya yi musu duk wasu shirye-shirye. Murja dai ido kawai ta sanya wa kowa ba tare da ta ce ko uffan ba, don haka babu wanda ya san haƙiƙanin abin da ke zuciyarta. Babu wasu mutane don Murja ita kaɗai ta yi tafiyarta. Bayan an mayar da kayansu, duk da cewa ba wasu kaya ba ne, dama kayan ɗakinta ne kawai, don sauran na ɗakuna duka an siyar, sai kayan sanyawarsu da abubuwan buƙatu. Murja ko Sumayya da ta zo za ta raka ta gidan ba ta saurare ta ba, sai ita ce ta ɗauki yaronta suka bi bayanta. Murja ta ja ta tsaya tana ƙarewa gidan kallo don kyau yayi, amma fa babban tashin hankalinta da ya kasance haya ne, kamar ta a ce sun ƙare a haya. Ta ja ƙwafa gami da kaɗa kai ta wuce cikin ɗakuna tana kallon komai a tsiyace, zuciyar nan tata kamar ta babbake.
'Yan uwa duka sun zo har da Hajiya Umma, mahaifiyar su Murja, da Abdulaziz yayanta. Abinda kowa ke cewa Kabir ya yi ƙoƙari ya sayi gida da kuɗin nan kada su salwanta, don bawa abin da ya fi muhalli ko yaya yake. Ya ce to, amma bayan fitarsu suka kasance su uku, Munir, Abdulaziz da Kabir. Yake gaya musu tun da an sami gidan da za su yi shekara, yana ganin business ya kamata a ce ya fara yi da kuɗin hannunsa, idan Allah ya taimaka kafin shekarar sun haihu. Dukka sun yi na'am da hakan, kuma a take Abdulaziz ya ce akwai wata harka da ake saro kaya a Togo, shaddodi da manyan lesuka, me zai hana kawai Kabir ya yi shiri ya wuce da kansa ya saro? Abdulaziz ya ce zai haɗa shi da abokinsa wanda zai tafi su wuce tare su saro. Akwai masu siya da zaran kayan sun iso. A take kowa ya yi na'am da hakan, ran Kabir ya yi fari. Gani yake kamar Allah ya dawo masa da arzikinsa. Duk wanda aka sanarwa ya yi na'am da batun, illa Hajiya da Anti Na'ima da hankalinsu yake akan a ce Kabir ya mallaki gida, musamman ganin duk abin da ya taɓa lalacewa yake yi. To amma ganin an yo kansu da zancen kasuwancin, sai suka yi addu'ar alkhairi. Don haka sai kawai Kabir ya fara shiri. Ya da miliyan 3 cif zai fara da su. Bashir ne abokin Abdulaziz wanda za su yi tafiyar tare. Tuni sun haɗa sun gama komai. Bashir na sake kwaɗaitar da Kabir irin alherin da ake samu cikin harkar. Sai Kabir ya ji kamar ya yi tsuntsuwa su tafi. Ko da ya sanar da Murja, uffan bata ce ba, balle ma ya samu addu'ar alkhairi daga gare ta. Ranar da Kabir suka koma gidan haya, ranar shi kuma Usman ya duro Najeriya. Bayan lokacin da ya shafe a can, domin bayan an duba lafiyar ɗiyarsa a babban asibitin da ya kai ta, wanda ta ɗauki sati guda ta warke. Daga nan ya wuce Dubai kan business ɗinsa, don kwata-kwata baya son ma ya dawo da wuri ya tarar ba a kashe case ɗin Kabir ba. Sai da ya tabbatar da komai ya kammala ya turo kaya, sannan ya yi shiri ya dawo gida. Bayan ya kimtsa, sannan ya yi shirin zuwa gaida Hajiya da Anti Na'ima. Don ya tambayi matarsa Muhibbat ko an neme shi, ta ce tun ranar da ya tafi Anti Na'ima ta zo, amma bata sake dawowa ba. Ya gyaɗa kai, ai gwara hakan, don ni wallahi ba za a sanya ni asara ba. Ya sa kai ya fice. Hajiya na ganin Usman tare da ɗiyarsa ta haɗa rai. Bayan gaisuwa, uffan bata ce masa ba. Da yake ba kunya ce da shi ba, ko ɗar bai ji ba ya ce, Hajiya, ya maganar Kabir kuwa, an kashe case ɗin? Ta wurga masa wani irin kallo. Alhamdulillahi, Allah ya rufe wannan asirin. Burinka kai kuma ya cika, ya siyar da gidansa, ya biya bashin mutane. Ga mamakin Hajiya sai ta ji Usman ya ce, tun farko abin da ya kamata ya yi kenan. Don ya rufa wa kansa asiri, ina amfanin a zo ana maka hayaniya akan abin da bai taka kara ya karya ba? Ni fa ban yarda da cin mutunci ko wulaƙanci ba. Ta gyaɗa tana masa kallon al'ajabi. Duk wani mai ƙaunar Kabir ya ji ciwon rabuwarsa da gidansa, amma Usman ko gezau. Murya a shaƙe ta ce, haka ne, kai a gurinka ba su taka kara sun karya ba, amma shi ai abin wuya ne a gurinsa. Sai dai alhamdulillahi, a yanzu ai babu shegen da zai zo ya ce kuma yana bin sa kuɗi. Dama can shi Kabir ai ba ɗan rigima ba ne, ƙaddara ce ta rutsa shi. Munir ya rage yana bin sa miliyan 2, kuma mutumin arziki ɗan halak da baya manta alkhairi ya ce ya yafe wa Kabir su. Usman ya gyaɗa kai ko a jikinsa da shagwaɓen Hajiya ya ce, ya kyauta, to yanzu a ina yake zaune? Hajiya ta fusata, ina ruwanka da wannan kuma? Usman, ai bai kamata ka bincika ba, ko kango dai za su je su kwana, ai ba wani abin damuwa ba ne, tunda kai kana naka gidan cikin kwanciyar hankali. Sai idonta ya kawo ruwa, ta sanya hannu tana sharewa, tana ci gaba da cewa, sai dai Usman, ina baka shawara da ka bi rayuwa a sannu, giyar kuɗi ta daina ɗibar ka, don wannan rayuwar da kake gani ba abin dogaro ba ce. Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Wanda ya aikata da kyau ma yaya ya ƙare, bare wanda bai yi mai kyan ba. Sai kawai Usman ya miƙe ya riƙe ɗiyarsa, shi fa baya son wannan surutun da ake masa akan Kabir. Ya zura hannu a aljihu ya zaro 10,000 ya dire mata, yana cewa a baiwa Kabir ɗin ko kayan abinci ya siya. Ita kuma ya aje mata 5,000 zai fice ta kirawo shi. Usman ya juyo ta tsare shi da ido. Kabir ne ya ce ma baya da kayan abinci? Ya girgiza kai, ta ce, to maza zo ka ɗauki kuɗinka, baya buƙata. Saboda mai Hajiya? Usman ya tambaya ganin ranta ya kai makura a ɓaci.
Ta share ƙwalla, ba sai da komai ba, amma dai ina son ka ɗebe kuɗinka, wallahi Kabir ba zai amsa ba. Ni ma kuma alhamdulillahi a wadace nake, bana buƙata, ka je ka ƙara hidimar gidanka. Ganin Hajiya ta tuɓure har da rantsuwa ya sa ya sunkuci kuɗin, rai ɓace ya juya ya fice. Dama tun da ya shigo ya ga Hajiya ko kallon Amira ba ta yi ba, balle ta tambaye shi yaya jikinta. Ya ji ransa ya ɓaci sosai. Wato damuwar Kabir ta shafe ta kowa. Kabir shine mutum a idonsu saboda ya sakar musu kuɗin sun karya shi, gashi nan an rasa mai ɗora shi. Shine shi ma ake so ya bi layin da Kabir ɗin ya bi, shi ma ya karye. Ai da na gaba ake gane zurfin ruwa, don haka ko me za a yi ba zai yi irin gangancin da Kabir ya yi a rayuwarsa ba. Daga nan gidan Anti Na'ima ya nufa, ita ma ya san ba za su kwaso ta da daɗi ba. To fa me ke shirin faruwa a gidan Anti Na'ima? Bari dai mu bari ya je mu gani. Aiko ita ma ɗin kamar Hajiya, daga gaisuwa ta ɗauke masa wuta, ko kallon Amira ba ta yi ba. Ita ma kuma yarinyar da yake ba a sabar mata da shiga mutane da ‘yan uwan ba, tana tunana ubanta. Ɗayan mintuna Usman ya ga Anti Na'ima ba ta da niyyar tanka masa, sannan ya dube ta ya ce, na je Hajiya ke gaya min abin da ya faru. Tafiya ce ta kama ni da gaggawa saboda ciwon Amira, shi yasa na wuce kawai. Bata dube shi ba ta ce, yayi kyau ai. Ya sake cewa, Hajiya ta ce gidansa ya siyar. Kin ga ai gwanda da yi haka ya rufa wa kansa asiri. Tunda dai na san su Alhaji Muktar ba ƙyale shi za su yi ba. Amma fa anti ku ba shi shawara, don yanzu na ga Kabir ya fara canjawa. Ragowar kuɗin kada ya sanya su a gaba ya cinye, ya dawo yana ‘yar murya. Shi ko gudun gori da surutun mutane baya yi kenan, kullum ka zauna sai dai a yi ta taimakon ka. Anan sai Anti Na'ima ta ɗaga masa hannu a fusace. Ina ruwanka da rayuwarsa har kake ba da shawara a kansa? Ji nake da ka tsallake ka tafi so ka yi ka dawo a ce ma Kabir yana prison a kulle. Allah bai nufa ba, shi ne wato siyar da gidan bai wadace ka ba, za ka kawo mana wasu maganganun banza. Ko ma mai Kabir zai yi da kuɗinsa ne, kuma kai ka ci ƙarya ka ce Kabir ya zo gurinka ka taimake shi da abin da zai ci, har abada a matsiyaci kake a idona. Usman, ina kallon ka a talaucinka lokacin da baka da komai, duk abin da kake takama a yanzu kana da shi, bana ganin su. Kuma Kabir da yardar Allah Ubangiji, Allah ba zai nuna ma lokacin da zai zo ya ce ka taimake shi ba. Rayuwa da arziki har ma da talauci duka a hannun Allah suke. Sai muryarta ta yi rauni, ba zato ta ji ta fara hawaye. An ce ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. Usman, yau da a ce Umma na raye, da baƙin cikinka ya kashe ta, wallahi tallahi ka ji kunya kuma ka yi asarar hali. Ina mai tabbatar maka sai ka gani a ƙwaryar shanka. Abin duk da kai za a yi maka. Kabir kuwa muna nan muna masa addu'a, Allah zai tallafe shi. Ta yi shiru tana sauke hucin ɓacin rai. Ta share ƙwalla, zuciyarta cike da baƙin cikin mugun hali irin na Usman. Ya rasa wanda zai wa butulci a rayuwa sai Kabir. Ran Usman shi ma ya ɓaci don bai ga dalilin da za a sanya shi a gaba. Ana damunsa akan abin da guminsa ne ya nema masa, sai ya hau borin kunya. Kawai dai don sun fi son Kabir ne fiye da ni, shi yasa komai ake ganin laifina. A fusace ta ce, faɗi ka ƙara, wallahi sau dubun dubu Kabir ya fiye mana kai. Usman, ko kaɗan baka da hali mai kyau, shi ma ɗin katse ta yi. Dole ku ce haka saboda na ƙi yadda na yi irin abin da yi. Lokacin da ya samu kuɗin, ai buƙatun mutane suka rutsa shi, gashi nan ba wanda ya ɗaga shi, shine ni ma ake so in tattaro in rinƙa bushasha da kuɗin da sai da na ci wuya na samo su. To ni gaskiya ba zan zama kendir ba in haska wani in ƙona kaina, dole in tattala abin da nake da shi. Wannan rayuwar ba tabbas ce da ita ba, kuma sai kana da shi kake da kima a gurin mutane. Anti Na'ima na hawaye ta ce, maza ka je ka sanya makulli, ka kulle, ka tsara dukiyarka, kada ƙadara ta zo ta raba ka da su. Amma idan jahilcinka ya kurumtar da kai, kada ka manta da cewa dabara ba ta ɗaura kaya, sannan gudun ƙaddara ke sawa a yi guzurintar da ita. Duk abin da za ka yi a duniya ne, kuma in dai duniya ce, Usman wanda bai zo ba ma jiransa take yi. Don haushi Usman ita ko kwandala bai dire mata ba, ya ɗauki ‘yarsa ya fice yana huci. Wallahi in dai akan abin da yake nasa ne, sai dai a yi wacce za a yi, bai ga dalilin da za a dame shi da maganar Kabir ba, don ba shi ne ya ɗora masa talauci ba, balle a gayyato shi ya zo ya yaye masa. Shi ya sa ma ko ta kan Kabir ɗin bai bi ba, balle ya bincike shi. Ba inda ya koma ya kaɗa kai ya gidansa yana ta faɗace-faɗace, an sanya masa ido, ana masa baƙin cikin arzikin da Allah ya yi masa. Wata sara da Murja ta ɗauka wanda Tunda suka koma gidan ba ta zama, kullum da sassafe za ta shirya ta yi ficewarta gidan Maimuna, can za ta wuni. Maimuna na sake ingiza ta lallai ta yi gaggawar yanke alaƙar tsakaninta da Kabir ko ta sami sukunin rayuwa. Tana yadda da batun Maimuna ƙwarai. Kabir na kallonta, ko arzikin tambaya ma baya samu. Wani lokacin yana gidan za ta fice, ko Khalid ba ta ɗauka, sai dai Kairat ce za ta tashi ta gyara gidan, da yake yarinya ce mai ƙoƙari, har ta yi ƙoƙarin ɗora musu ruwan shayi. Ranar da Kabir ya ganta tana kiciniyar kunna risho, sai da ya zubar da ƙwalla ya ce, "Baby na, wa ya saka ki kunna wuta?" Ta langwaɓe kai. Mama ce ta ce fita za ta yi, ba za ta ɗora mana komai ba, idan zan iya na ɗora, kuma yunwa muke ji. Khalid sai kuka yake yi, kuma kai ma na san yunwa kake. Ya tsugunna ya kamo ta yana cewa, "Allah ya miki albarka Kairat, kin ji? Amma ki daina karambanin kunna wuta, a shekarunki ba su kai ba, kin ji?" Anan ya kunna musu ya haɗa suka sha a tare da yaransa, yana ɗebe musu kewa don kwata-kwata ba sa samun kulawa daga wajen uwarsu wadda fushin ubansu ya shafe su. Haka kawai sai ta rufe su da bala'i, ko laifi kaɗan ta hau dukansu. Musamman Kairat, shi yasa Kabir ke matuƙar son yarinyar. Akwai wata rana da sassafe da misalin 10 Murja ta fice don za su je unguwa da Maimuna, ko ta kan Kabir ba ta bi ba. Kamar ko da yaushe ta gama shirinta. Yana kwance a ɗaki yana kallonta har ta sanya kai za ta fice, ya kira sunanta. Murja ta ja ta tsaya kuma ta juyo a gadarance tana masa kallon raini. Amma dai kin san duk fitar da kike yi ba da izini na kike ba ko? Kin kuma san hukuncin matar da ta fita ba da yawun mijinta ba. Sai ta dawo da baya tana tafa hannaye cikin murmushin takaici da fitsara ta ce, "Allah sarki miji manya, au wato Kabir kai nan a matsayin mijin Murja kake." Sai ta girgiza kai. Ai tuni na cire ka daga wannan sahun don babu wani alamu da zai nuna kana aurena, saboda haka baka isa ka kulle ni cikin gidan haya ba kana ƙuntata min. Dole in je inda zan ji sanyi, in ya so duk ranar da ka gaji sai in ji bayani. Ta sa kai ta fice da saurinta. Ya bi ta kallo game da lumshe ido. To kwana 3 a tsakanin ranar wata Asabar da sassafe Kabir ya shirya ya fice saboda kiran da Abdulaziz ya yi masa jiya da daddare cewar lallai ya zo da safe saboda maganar shirin tafiyarsu da Bashir zuwa Togo kwana 2 ga baki ɗaya ya rage. Bai jima da fita ba ita ma Murja ta yi shirin barin gidan don za ta yi wa Maimuna rakiya gidan ƙawarta da take ta bata labari. Babu wani tsoro ta bar su Kairat a gidan ta kulle su ta yi tafiyarta. Tana isa gidan Maimuna ta same ta a shirye, don haka suka fito suka fice a cikin sabuwar motar Maimuna wadda mijinta ya siya mata. Gidan Safina suka isa, aminiyar Maimuna. Gida ne ƙato na alfarma, babu ce kawai babu a gidan. Murja ta rinƙa ware ido, duk hankalinta ya fara tsuntsuwa. Suna zaune a falon gidan bayan Safina ta zo sun gaisa ta koma ɗaki. Murja ta dubi Maimuna ta ce, "Maimuna, lalle wannan mata ba ƙaramin jin daɗi take yi ba. Ki kalli wannan uban gida, don Allah waye mijinta?" Maimuna ta saki dariya. Ba ta da wani miji illa zaman kanta da take yi. Wannan gida da kike kallo nata ne na kanta wanda arzikinta ya gina mata. Ke Murja, inda fa ake harkar arziki tsiya kaucewa take yi. Ke ce har yau kin kasa gane inda rayuwa ta sanya a gaba. Murja ta ware ido cikin alajabi za ta yi magana, Safina ta fito. Murja ta rinƙa binta da kallo cikin tsananin sha'awa tana tuno rayuwarta a baya. Ita ma da waɗanda take burgewa, wai yau ita ce ta koma haka har take ruɗewa idan ta ga wasu. Safina ta zauna tana kallon Murja ta ce, "Maimuna, wannan ce Murjar da kike bani labari?" Maimuna ta gyara zama, ita ce kuwa. Safina ta saki murmushi, har ta wuce yadda nake zato. Ke kuwa Murja, wane ganganci ya kai ki zama da talaka alhalin kina da irin wannan kyan mai figar hankali, ko kuwa baki fatan ɗanɗanar irin rayuwar da kowa ke fata? An ce mijinki ya yi kuɗi a da, a yanzu ya rasa, me ya saura? Sai ki fito ki nemi wani. Ai ita mace mai kyau kadara ce, kuma tenuwa ɗinta ba ta ƙarewa. Kina da kyau a fuska, kina da kyau a sura, wanda na tabbata duk mijin da ya kalla ya ganki dole ya rikice. Har yaushe za ki zauna a cikin wahala? Gashi nan duk kin fara jemewa. Murja ta sanya wa Safina ido cikin ƙara tabbatar da zancenta da kuma tsananin tsanar Kabir da wannan alaƙaƙai ɗin aurensa. Ba shakka wannan mara amfanin mutumin ya zame mata ƙarfen ƙafa.
Maimuna ta ja tsaki, na rasa mai ke damun Murja da har zuwa wannan lokacin ta ƙi sama wa kanta mafita. Gashi tsiyar ta mijinta kullum gaba take yi. Murja ta ja numfashi, idonta har ya fara kaɗawa, ta ce, wallahi duka na fi ku shiga tashin hankali da baƙin cikin wannan shegen auren na Kabir. Duk abin da zan yi sake ni yaƙi, ga iyayena da suke goyon bayansa, amma lallai ku bani lokaci, dole ne ko baya ƙaunar uwarsa da ubansa ya sawwaƙe min. Safina ta ja tsaki, ki gaggawa don ni na tsani in ga mace mai kyau ta ƙare cikin wahala, muddin ina da yadda zan yi nakan yi ƙoƙarin fitar da ita, balle ke Murja da kika kasance ƙawa ga Maimuna, ko yanzu mijinki ya saki aurenki, zan samo miki miji mai sa'a attajiri wanda za ki je ki huta a gidansa, ki manta da wata wahala da kika sha. Ita kaɗai sai tsuma take, ji take kamar ta je ta shaƙe Kabir har sai ya aikata mata abin da take so. Don haka ne ma kawai sai ta sunkuyi mayafi ta miƙe tana cewa, bari na koma gida kawai. Dama laƙwa-laƙwa na yi wa Kabir, shi yasa ya maishe ni sauna. Ko da yaushe babu abin da ya iya sai wa'azin banza da wofi. To wallahi yau za mu yi ta ta ƙare. Na gama zama da aurensa. Maimuna ta miƙe ita ma tana cewa, abin da ya kamata ki yi kenan. Safina ta yi musu rakiya suna sake ingiza Murja wadda duk hankalinta ya bar jikinta. Ko hanya Maimuna na tuƙi, Murja na kwafa ita kaɗai tana girgiza kai tana ayyana irin rashin arzikin da za ta yi wa Kabir. Ya sallami aurenta a yau. Idan ya so duk ma abin da za a yi mata sai dai a yi, in dai ta kashe auren. Ai burinta ya cika. Ta gidan Maimuna suka biya suka yi sallama. Murja ta yanko hanya a ƙafa ta cikin layuka zuwa gidanta. Sai dai kuma wani abin tashin hankali, tana dosowa layin gidan hanyar nasu ta hango wuta ganga-ganga na ci a gidan. Jama'a an yi cincirindo ana ta ƙoƙarin kashe wutar, sai dai da alama an makara don ta mamaye gidan gabaki ɗaya. A daidai lokacin da Murja ta doso a gigice, haka ma Kabir ya duro daga cikin adaidaita sahu a firgice yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kairat, Khalid, yarana suna ciki. Ƙoƙari yake ya kutsa kai cikin gidan, a ruɗe ana riƙe shi. Yayin da Murja ma ta saki wani razanannen ihu tana faɗin, na shiga uku, yarana suna ciki. Waɗanda suke ta ƙoƙarin kashe wutar ke rarrashin su. Wani dattijo ya janyo Kabir da ya ga yana neman ficewa a hayyacinsa ya ce, yaro kwantar da hankalinka, an fito da yaranka, sai dai sun ji jiki suna asibiti tun ɗazu aka wuce da su. A gigice Kabir ya kalle shi, sun ƙone baba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasu hawaye masu ɗumi suka kwaranyo masa. Ya ƙura wa Murja ido wadda ita ma kukan take rusawa cikin tsananin tashin hankali tana cewa a kai ta gurin yaranta. Da ƙyar aka samu suka saisaita, shi ma zuwan Munir ne da matarsa ta yi mai waya ya dawo don da ita aka tafi asibitin. Murja da ke rusar kuka da wasu irin surutai, Munir ɗin ne ya samu mai mota suka wuce asibitin da Maryam ta ce suna can. Abin kam babu kyan gani don Kabir na ɗora ido akan Kairat sai ya tafi lu ya zube babu numfashi. Murja ta kwantsama wani ihu ta ɗora hannu a ka tana kuka mai sauti. Aka ɗauki Kabir da sauri aka kwantar bisa gado aka shiga ceton ransa. Murja ma nema take ta rasa hankalinta, don haka aka janye ta aka fice da ita. Daga Munir har Maryam kuka suke yi na tsananin tausayi. Gabaki ɗayan jikin Kairat ya ƙone, hatta da idanuwanta da suka yi waje suka yi jajir. Gabaki ɗaya halittarta ta sauya, wurare kaɗan ne babu ƙuna a jikinta. Tana kwance ita ba mai rai ba kuma ita ba matacciya ba, sai wani irin nishi da take yi na wahala, hatta da likitocin sun rasa ta yadda za su taɓa ta. Khalid dai kam da sauƙi domin shi aka fara ɗaukowa, ƙafarsa ce ta ƙone. Sai gefen cikinsa da gadon bayansa, shi kam idonsa biyu illa kuka da yake ta rusawa. Munir ne ya buga wa Hajiya da Anti Na'ima waya, ya bayyana musu halin da ake ciki. Cikin tashin hankali su duka suka ce ga sunan zuwa, sannan ya nufi ɗakin da Kabir ke ciki don likita ya ce ya farfaɗo. Ya tarar da shi kwance a gadon, idonsa biyu wanda ke ta aikin kwararar da ruwan hawaye. Munir ya nemi waje ya zauna bakin gadon, ya damƙe hannun Kabir, shi ma idonsa jajir ya ce, ka yi haƙuri Kabir, yadda na san ka da juriya da imani da ƙaddara, kada ka canja, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu yaranka za su warke. Kabir ya rintsa ido ya buɗe, muryarsa a dakushe ya ce, Munir, ka dubi halin da Kairat ke ciki da yadda wuta ta sauya ta.
Sai hawaye ya zubo masa. Ina tsananin ƙaunar Kairat a zuciyata, tana taka muhimmiyar rawar gani wajen samar da nutsuwata, amma dole na yi haƙuri da ita. Munir ya zaro ido yana kallonsa. Don me? Kabir ya dafe kansa da ke tsananin bugawa. Jikina ya bani ba za ta rayu ba, mutuwa za ta yi. Kawai sai ya fashe da kuka, jikin Munir ya yi sanyi. Tausayin Kabir da Kairat ya kama shi. Ya san yadda Kabir ke son ɗiyarsa matuƙa, a hankali ya dafo shi. Ta ina cuta ta zama mutuwa? Kabir, sau da yawa ciwon da ake yi wa zaton mutuwa sai ka ga an tashi, wanda kuma ba a zata ba sai ka ga ta zo ta ɗauka. Don haka ka sami nutsuwa a ranka, insha Allahu Kairat za ta samu lafiya. Kabir ya jinjina kai. Ko Kairat ta rayu, ta nakasa, kamanninta sun jirkita, wuta ba ta yi mana adalci ba. Munir ya ce, wai ta yaya aka yi wutan nan ta kama? Abin da ɗaura kai a ciki. Kabir ya mirgina kai cikin jimami. Ba zan ce ga dalili ba, tunda bana gidan, ashe Murja ma ficewarta ta yi, yawon da ta saba zuwa, ta bar min yara su kaɗai a gidan. Ina isowa ita ma ta dawo. Na dai fi zaton Kairat wuta ta kunna da nufin ɗora girki saboda yunwa, shine wutar ta tashi, don ta taɓa haɗawa har na yi mata faɗa. Hawaye suka sake wanke masa fuska. Daidai lokacin Hajiya da Anti Na'ima suka shigo ɗakin suna kuka, domin daga ɗakin da Kairat take suka fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir, haka Kairat ta koma? In ji Hajiya cikin kuka sosai. Anti Na'ima ta kasa magana illa kuka da take yi. Munir ya ba su wajen zama yana cewa sai haƙuri abin da Ubangiji ya hukunta. A yi kuma fatan Allah ya ba su lafiya. Hajiya ta fyace hanci. Jikin Kairat ya bani tsoro, har yanzu bata san wanda ke kanta ba. Su kansu likitoci na ga sai da dabara suke iya taɓa ta. To amma Kabir, ya akai na ga Murja ƙalau babu abin da ya same ta ita kuma? Menene ya haddasa tashin irin wannan wuta? Na ga gida ya ƙone ƙurmus. Idon Kabir ya sake kaɗawa jajir ya ce, a duk lokacin da Murja ta so ficewa, ficewarta take yi, barin yaran take yi su kaɗai a gidan, kamar ba ita ce ta haife su ba. Yau ɗin ma ficewarta ta yi ta bar su, kuma ina zaton girki Kairat ta kunna za ta yi gobara ta tashi. Amma kuwa lallai Murja an yi tsinanniya, in ji Anti Na'ima a fusace, ido jajir. Na so a ce ita wutar ta babbake ba Kairat ba, yarinyar kirki da bata yo halin uwarta ba. Hajiya ta amshi, amma shine yanzu take ta rusar kuka na banza da wofi bayan ita ce ta cuci kanta. Sai yanzu ta san tana son yaran? Wallahi haƙƙin Kairat kuwa ba zai batta ba. Wataƙila fita ta yi ta bar su da yunwa, shi yasa ta ce za ta girka musu abinci. Kabir dai bai ce komai ba, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Kafin yammaci, Hajiya da Umma da Abdulaziz har da Najib da Sumayya sun iso asibitin. Kuma a lokacin Kairat ta buɗe ido, sai dai babu abin da take sai sumbatu na azabar ciwo, domin duk inda ta motsa sai ya dare wani irin ruwa da jini su rinƙa tsatsafowa. Duk mai imani idan ya ga Kairat sai ya zubar mata da hawaye. Babanta kawai take kallo wanda ke shatatar da hawaye, tana so ta yi magana ta kasa, don har bakinta wutar bata bari ba. Kowa kuka yake, sai da likitoci suka fitar da su suka dawo haraba suna kuka. Murja sai ife-ife da surutai take, babu wanda ya tanka mata, musamman mahaifiyarta Hajiya Umma, domin da ta ji abin da ya faru ma bata san sanda ta zabgawa Murja mari ba cikin kuka tana cewa, kin yi asara Murja, kuma wallahi ki kiyayi kanki, wannan kukan da kike yi na banza ne, akwai lokacin da zaki mai dalili in dai baki kauce daga layin da kika hau kai ba, don ko da kaddara ke ce kika jaza mata, jahilar banza mai halin dabbobi. Wannan faɗan a cikin mutane ya sake fusata Murja, ta ja gefe ta kaɗaice ita kaɗai tana kuka. Sumayya ce ta ƙarasa har inda take tana hawaye, ta durƙusa, muryarta da sanyi take magana, don Allah don Annabi Anti Murja, ki canja rayuwarki, ki dawo madaidaiciyar hanya. Me amfanin irin wannan? Ki ɓata ran mijinki, ki sa shi kuka, ki sa ‘'ya'yanki kuka, ki sa mahaifiyarki kuka, ki sa Najib kuka, ki sa masu sauraro kuka. Me kike tsammani za ki gani a cikin irin wannan rayuwar? Wallahi babu abin da za ta yi miki illa ta haifar miki da ɗa mara ido. Ina tsananin tausayawa Yaya Kabir, amma ke ko a jikinki yanzu wannan bai ishe ki misali ba? Ga Kairat kwance cikin matsanancin hali. Me amfanin irin wannan rayuwar? Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa ke Murja ta katse ta a fusace tana ɗaga mata hannu. Ba na son surutan banza da wofi.
Ki bar ni in ji da abin da nake ji. Wallahi ko ni ko Kabir sai na nuna masa ni Murja ba kan wallasa ba ce. Duk ba shi ne ya jaza mana wannan bala'in ba, amma babu laifin wanda ake gani sai nawa. To wallahi sai na bashi matuƙar mamaki matuƙar bai sake ni ba. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.